Sannan hatsari na biyu shine daga cikin abubuwan da yake ba mu matsala a abinci, shine matsala na ƙwarin da suke fitowa daga cikin banɗaki su shiga cikin ɗaki, ko su shiga ɗakin abinci, ko su hau kan abincin da za a ci, ko su hau kan kwanan da za a zuba abinci. Musamman kamar kyankyaso, aka ce yana da hatsarin da yake iya sanya cutar da zai taɓa jini, ko ya sa maka hanta ko wani cuta makamancin haka. Sannan da gizo-gizo, fitsarinsa ko shigansa cikin ruwa a sha, shi ma yana haifar da cuta. Sannan da tsaka, ita kan ma aka ce kashe mutum take yi. Shi yasa ake so, kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah, duk wasu kwanuka kife su manzon Allah ya sa a yi. Sannan duk wani wuta manzon Allah ya ce ku kashe. Idan ka rufe ɗaki ko ka rufe gida, malamai suka ce hatta maciji ma ba zai samu shiga gidanka ba. Domin akwai hadisi sahihi daga Annabi Muhammad, in ka ga maciji a gidanka, manzon Allah ya ce kar ka kashe, sai ka masa wa'azi, ka bashi notice na kwana 3. Wani matashi ya fito, lokaci ya ko? Wani matashi ya fito, Annabi ya aike shi, sai je gida, sai ta da amaryarsa ta fito, ya zara takobi dai sare ta, sai ta ce kar ka taba ni. Me ya fito da ke? Ta ce a cikin ɗakin da nake ne na ga maciji. Yana shiga ya ga macijin, ya zara takobi ya sara kan macijin, yana kashe shi yana mutuwa. Aka gaya wa Annabi Muhammad, manzo Allah ya ce subhanallah, na mance ban gaya muku ba, bakin aljanu mun yi bakin aljanu sun shigo gari. Wani ruwayan hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga maciji a hanya kar ka sare shi, domin a cikin tawaga yake, kana kashe shi yan uwan su kashe ka.